Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, wannan news ɗin 'yar faka-faka ce. To, mun zo muku da wani sabon bayani kuma sabon labari wadda kunnen ku yake son ji kuma yake son saurara. Wannan news ba komai ba ne illa ga shugaban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ƙara wa'adin karɓan tsofin kuɗaɗen Najeriya, wato zuwa 10 ga watan 2. To jama'a, gaskiya ya kamata mutane su sake azama, su sake harama wajen ganin cewa sun tattara kuɗaɗensu sun maida kuɗaɗe banki. Sannan kuma wadda suke cewa ba sa karɓan tsofaffin kuɗaɗe, a dawo da ci gaba da karɓa, tunda an ƙara wa'adin karɓan tsofin kuɗaɗe. Wadda sabbin kuɗin za a ci gaba da amfani da su, haka tsofin ma za a ci gaba da amfani da su zuwa 10 ga watan da za a shiga. Lallai kuwa an wannan lamari ya ba wa mutane daɗi sosai ba ɗan kaɗan ba. Wannan labari an same shi ne a manya-manyan gidajen jaridu kuma shahararru wadda suka wallafa wannan labari. Gidajen jaridu irin su Sahara Reporters da BBC ne suka kawo wannan labari, wadda kuma gaskiya ne. Tabbas shugaban ƙasa Buhari ya damu sosai ganin yadda 'yan ƙasar Najeriya suka tada hankalinsu ganin yadda wannan canjin kuɗi ya kawo mummunan yanayi. Wannan dalilin ne ya sa suka yi zama suka ga ya dace a ƙara wannan wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe saboda kar 'yan Najeriya su shiga wani hali. Wannan ne dalilin da ya sa 'yan majalisu suka yi zama suka ga ya kamata a ce an ƙara, duk da cewa kowa ya san cewa 'yan majalisu ba wai son wannan canjin kuɗi suke so ba, ko kuma wannan case na cashless policy wadda aka kawo daga baya ba. Wadda mutane kawai sanin cewa sun san cewa za a yi canjin kuɗi ne kawai, amma daga baya bisani sai aka kawo maganan cashless policy. To amma yanzu alhamdulillahi an ƙara wa'adin kwana 10 ga sabon watan da za a shiga. Yadda kowa ya sani, an ce zuwa 31 ga wata za a daina karɓan tsofin kuɗaɗe, amma sai gashi kuma sun yi ƙari zuwa 10 ga watan 2. Shine muke faɗa wa mutane ya kamata sun hankalta kuma su lura, su tattara kuɗaɗe su mayar banki. Mutane suna ta ƙorafi akan cewa babu sabbin kuɗaɗe a cikin banki. To ai ba wai ba sabbin kuɗaɗe ba ne kwata-kwata, kuɗaɗen da aka buga ne ba su da yawa, kwata-kwata ba su wuce tiriliyan 1 ba. In kuma za a misalta naira tiriliyan 1 da al'ummar Najeriya, za ku ga ba wani kuɗi ba ne mai tarin yawa. Amma dai duk da haka ya kamata a tattara kuɗi a mayar banki, wanda su burinsu manyan manyan shugabannin bankin Najeriya, burinsu kawai a daina yawo da kuɗaɗe a hannun jama'a. Burinsu kawai shine a tattara kuɗaɗe a mayar banki, ya zamanto za a na yin transaction ne kawai, transfer kenan. Wato za a tura kuɗi daga wani waje zuwa wani waje, ta ko ina za ka iya tura kuɗi ba tare da kana da wata damuwa ba, ko da naira miliyan nawa za ka iya turawa. Amma dai cire kuɗi ne dai mai yawa ba zai yiwu ba. Wadda wa'adin ya nuna cewa iya naira 20,000 kacal kake da daman sawa a cikin akawun ɗinka na banki. Ok, sorry, wai kake da daman cirewa ba sawa ba. Amma sawa kuma ko nawa ne za ka iya zuwa ka sa, amma cirewa ba zai yiwu ka cire ƙasa da naira dubu sama da naira 100,000 ba a banki. ATM da POS machine iya naira 20,000 kawai za ka iya cirewa a rana. Duk da ma mun ji labarin wasu bankunan za ka iya cire fiye da haka, wasu suna magana ana cire 40,000, amma kuma wannan bankunan cunkoso da yawan mutane ya yi yawa a cikin wannan bankunan. Wannan ne dalilin da ya sa muka kawo muku wannan labaran. Ka taimaka ka daure, in wannan ne farkonka na shigowanka cikin wannan YouTube channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora nan gaba. Labari na biyu kuma da za mu kawo muku shine wannan shahararren fim wadda ake kallon shi a faɗin duniya mai suna Pathaan. Wannan fim ya samu ɗimbin masoya da tarin al'umma na duniya wadda suka kalle shi. Wadda wannan ne yake so mu nuna muku cewa al'ummar ƙasar Indiya ta ninka al'ummar ƙasar Najeriya fiye da yadda kuke tsammani. Har duniya ta daɗe ba za mu iya kamo wannan mutanen ba ta kowane irin hanya, kama daga harkan fina-finai da kuma harkan technology.
Wadda wannan fim mai suna Pathaan ya samu lambar yabo a iya kawai kallo a sinima a cikin kwana 5 kacal da aka kalle shi. Ba ɗora shi a yanar gizo ba, ba ɗora shi irin shafin YouTube da website da application ba. A iya kwana 5 kawai, adadin rufi da aka saya, an saye na adadin 313 CR, kimanin dala miliyan 38. Wannan adadi ya nuna cewa a kuɗin Najeriya, a price ɗin gwamnati dala kenan, kimanin naira miliyan 17. Sannan kuma in za a yi a wa'adin black market kuma, daidai take da naira biliyan 28. Wannan adadin kudade ya ba wa mutane mamaki sosai ba ɗan kaɗan ba, wanda a iya cikin tsukokin Indiya kawai na kallon wannan fim mai suna Pathaan aka samu wannan adadin kudade. Wadda wannan fim mai suna Pathaan, wadda jarumi Shah Rukh Khan shine ya gudanar cikin wannan fim din, da shi da ɗayan jarumin John Abraham da kuma Deepika. Lallai wannan yanayi ya ba wa mutane mamaki sosai ba ɗan kaɗan ba, wanda wannan fim ɗin ya yi hitting fina-finai da dama wajen sayan karo, wanda wajen sayan tiket, wanda wannan fim ɗin adadin wadda suka saye shi ya kai kimanin da ba a tsammani, wadda ya wuce fina-finai da yawa. Sai kuma labari na uku da za mu kawo muku game da wannan jita-jita da ake ta yayaɗawa, wadda aka yi ɗaura a wani shafi na BBC, wadda ake cewa za mu yi amfani da kuɗaɗen da ke cikin akawun ɗin mutane wajen biyan bashin da ake bin Najeriya. Wannan jita-jita ƙarya ce kuma ba gaskiya ba ne, wadda wasu suke yada wannan jita-jitan. Wannan shafi na BBC fake account ne, ba wai shafi ba ne na gaskiya. Kuma ko da ce BBC ne suka ɗora wannan, kawai sun yi ne don jin ra'ayoyin mutane, amma dai wannan bayani ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kar ma mutane su yi aiki da wannan jita-jita ko kuma su yaɗa shi a wani waje, saboda wannan lamari zai ja musu abin kunya da kuma abin zagi a faɗin duniya baki ɗaya. Babu Buhari ba zai aikata wannan abu ba, shi dai burinsa ya ga ya gyara Najeriya. Amma dai wasu munafukai su suke hana gwamnatinsa tafiya yadda ya kamata. Duk da shi ma akwai abubuwan da yake aikata wadda ba su kamata ba a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wadda yana ji yana kallo komai ya ƙi tafiya yadda ya kamata, wadda a cikin shekara 7 na mulkin an samu matsatsalu da yawa ba ɗan kaɗan ba. Wannan kenan. Da wannan ne muka zo muku ƙarshen wannan bayani. Kamar da muka faɗa muku a baya, in wannan ne zuwanka na farko cikin wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka ji mu a cikin news na gaba. Mun gode, Allah saka da alkhairi.